أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل
العظيم. To Allah subhanahu wata'ala ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan duk Allah ya sa masa ƙaunar Annabi Muhammad, ya sa maka yarda da shi kansa Allah ɗin, ya ɗora ma yarda da dokokinsa. Allah ce wannan falala ce daga zaɓa nake. Kasan Allah yana zaɓi ‘yan wuta, ya zaɓi ‘yan aljanna. To in ka tsinci kanka a wannan tsarin, to ka gode wa Allah. Allah kana daga cikin wanne ma wannan kyauta, ima wannan baiwa, i zaɓe ka. Kaga abin da za ka yi, alhamdulillahi rabbil alamin. Ka gode wa Allah wannan baiwar da ya maka. Akwai wani yana wuta yake jira kawai, kai kuma aljanna ce take jiran ka. Ka kuna da bambanci da shi. Shi Allah ya ce zalika wannan fadlillahi, falala ce ga Allah yake zaɓen wanda iso, yu'tihi man yasha, Allah yake zaɓar waɗanda yake so. Wallahu zul fadlil azim. Allah shi ma'abocin falala ne wacce take mai girma. Allah ka sa da mu a ciki. Na'am.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله.
Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ce masalul ladina humilut Taurata, misalin wa'ancan da suka ɗauki attaura sun walan ya hamiluwa, sannan ba su ɗauke ta ba irin ɗaukar da Allah ya ce su mata. Allah ba da attaura ga Annabi Musa ɗan Imrana, amma mutanen Annabi Musa gaba ɗaya wasu daga ciki, kamar inda bayani ya gabata, sai suka yi ƙin ɗaukar da Allah yake su yi a tauran. Sun kauce wa hanya, sun saba Allah, an gane, sun saba Annabi Musa, sun masa abun ma da bai kamata su yi masa ba, Annabi Musa sun masa. Shi ne Allah yake musultawa. Ice misalin waɗanda suka ɗauki a taura, ice ba su ɗauke ta a yanda Allah yake so, to me misalin su? Sai ce kama salin himari, kamar misalin jaki ne ya hamilu asfara, yake ɗauke da kayan littattafai. Jaki da littafi me zai Ai kaga jahilcin ya kai jahilci, dan jaki ya ɗau littafi me zai yi?
Ƙara lafiya.
Shi ba karantawa zai ba. Sai Allah ya siffata mutanen misalin ɗaukar su da attaura kamar jaki ne ka ɗora maka littafi, me amfanin sa? Allah ya ce za ka suke attauras ba ta yi musu amfani ba. Kuma duk irin abin da Annabi Musa zai yi musu, ya yi musu, ya ja hankalinsu, ya yi musu wa'azi, ya sanar da su Allah, ya sanar da su attaura, amma duk gaba ɗaya ƙarshe suka mai da ita asarul awwali na ita ma. Sai ka ce da Musa wannan ba tatsuniyar da ce. Duk annabin da ya zo zai ce za a tashi alƙiyama, shiru, kai ma shiru. Haka suke cewa ai dama su ba su yarda da tashin alƙiyama ba. A yasa Allah ya ce a ran alƙiyama zai karanta Ar-Rahman allama al-Qur'an.
Da ya magana sai ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ai a nan alkiyama sai Allah ya tara kowa.
Na.
Sai ce to ga ranar ta zo, kun ce ba zan tashe ta ba. Yaya babu abu in kirkiro shi in maimaita shi ne zai mun wahala? Babu abun fa na sarrafa shi na fitar da shi. Na ce kuma ga tsare-tsaren da zan yi, kun ce babu, to ga ta ta zo ranar siyaya.
Gaskiya.
Yasa to kaga shi mai imani baya ja da wannan.
Eh.
Kuma kamar inda aka sani, kullum abin da ike janyo matsala ta faru akan mutanen da suke bibiyar annabawa hasada ce.
Na.
Kai ne kana babba ka cika duniya, sai yaro ƙarami zai ce to kai akan bata kake ba.
Subhanallah.
Ga hanya Allah, ga hanyar littafin Allah, ga hanya ta ita za ta tserar da kai. To shi wannan babban da ya bi wannan yaron annabin, to ƙwaran ma wutar ce a sa shi da gayya. Shi ne fatsarinsu. Amma wannan Allah ya taimake shi, Allah ya tsamo shi, sai ya bi wannan annabin ya sallama, ita ma hidima dare rana safiya yamma ina riƙe da wannan annabin.
Gaskiya.
Amma wannan Allah ya fanɗarar da shi fa, sai ya rinka rigima da Allah da littafin Allah da annabin, har ma su kashe annabawan Allah. Duk Qur'ani ya gaya mana, kuna kashe annaba ba su mu komai ba. To kaji shi yasa Allah ya siffata waɗanda suke ɗauke da altauras, ice misalin su ma kamar jaki ne. Bisa masalul qaumil ladina kadzabu bi ayatillah, ice tur da mutanen da zai karyata ayoyin Allah da makamantansu, irin suwaye, irin su Fir'auna, irin su Hamana da makamantansu. Duk waɗannan sun karyata zuwan Annabi Musa, suka ɗaura Annabi Musa a kurkuku. Annabin Allah ba ka je ka tusa shi a kurkuku ka tsare shi. To kaga shi sa Allah da ya tashi ya gwaninta sai ya ce zai ƙirƙiro wani waje na kallo ga ɗan aljanna.
Na.
Gidan kallo Allah zai a cikin aljanna ba, don ya haska ma duk waɗannan da suke ma fitilar.
Na.
Dama kana zaune ka kunna kana kallon badakalar da ake kana aljanna, ga mata su ne ma tausa ta ko'ina.
Mm.
Allah ga mata ya haka ne ai. To me aljanna ba ita wace?
Gaskiya ne.
Ita ce aljanna ai. To zama za ka yi kawai shikenan.
A ina.
Eh, haka Allah ya ce yana kwaɗaitar da kai ne don ka bi shi.
Eh.
Duk abin da kake so a nan Allah ya tanadar ma shi aljanna.
Gaskiya ne.
Kuma na sha faɗa ba ka duba girman Allah da ya ta duk abin da ya aljanna sai ce shi ya maka. Rigunan da zaka sa ai dole ma ka ba Allah. Rigar da zaka sa wannan Allah ne ya ɗinka ma ita da kumfai kunu. Bai ma gwaninta ba.
Na.
Hular da zaka sa shi ya ɗinka ma ita aljanna. Duk abin da ka sani zaka motsa Allah ne ma shi. Kuma ma waje waje ko ina inda Allah ya ajiye ma duk abin da kake so akwai. Gashi nan waje waje in kaya zaka canja tafin ne. Dan aljanna Allah ce ba zai mana aiki a nan duniya ba kuma ya aiki a lahira ba zai ba.
Gaskiya.
Ka cire riga ka yi aiki dan na za ka yi wancan ta shigo wannan ta fita.
Na.
Kaga ai ka samu dacewa ko ka samu dacewa ba?
Gaskiya ne.
To haka ake so, shi sa ake so kullum mumini ya yi ƙoƙari alaƙan nan tasu da Allah ya riƙe ta, kai ya yarda ta ɓaci.
Gaskiya ne.
Kuma magana Allah gaskiya ce, ko ba haka ba?
Na.
Duk abin da Allah ya tsara ma kayyewa, kuma Allah ya gaya Annabi Muhammadu, yace ka gaya bayina a cikin al'ummarka, duk abin da na ƙirƙira ban yi don kaina ba. Shi Allah me zai ci da aljanna? Halittar ta ya kawai don bayinsa. Yace ko mala'iku ma ba za mu ba su aljanna ba, mun cire musu daɗi, ba sa jin daɗin aljanna in sun shiga aljanna, in sun shiga wuta ba sa jin zafin wuta.
Na.
Allah ce kai ɗan adam dan kai na ƙirƙiri aljanna na ƙirƙiri wuta, kuma nema hidimomi iri-iri a aljanna.
Mm.
Abin da ya rage kai mun biyayya, ka bi littafi na, ka bi manzo na, ku zo kuma in danka masa abubuwan da za a ba duk kowa ita ba aljanna. Kuma dama na ta faɗa, na rantse da Allah kowane ɗan aljanna ɗaya, shi yasa nake maimaita dan ai kwaɗayinta, gida 50,000 za a ba kai ɗaya ba.
Na.
In ko kamar Kano aka ce duk taka ce an ƙera ta da gold da azurfa da diamond da lu'ulu'i da zabar jarin yaya. Allah ginin da yake fa na gold ne, gini ne na kun fa yakunu kana fa kana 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 kana. To kai ba ka yi kwaɗayin wannan rahama ba?
Gaskiya ne.
To kowa ita yake kwaɗayi. Wannan duniya Allah ce ba a zama a cikinta. In ma kana tunanin shirin zama canza.
Na.
In ka ɗan zauna kai abin da za ka yi tattara ko matsan ka za ka yi dole ka tafi. To haka ake so. Wancan gidan Allah ce shine gidan gaskiya.
Kuma na faɗa duk wanda Allah ya bashi aljanna siffarsa yake ɗauka kai ya baka. Ya ɗau siffarsa, Allah bai baka siffarsa. In za ka ji aljanna akwai abin da Allah zai baka. Ya ce to wannan na baka irin rayuwata, za ka zama rayayye aljanna ba mutuwa har abadan abada. Alhayyu waye?
Allah.
Sai baka aro ce gashi nan za ka shiga aljanna da wannan suna. Ba za ka mutu ba har abada, mutuwa ba ita. Don dama an shiga aljanna shiga wuta sai Allah ce ina mutuwa? Ta ce gani. Allah ce Jibril kai ta. A jawo ta tana ƙara a kata gun aljanna, ya ahal janna, ya ku yan aljanna, wannan mutuwa ce, shin kun santa? Sai mu ce eh mun santa.
Na.
To na ce sun santa ne, mun santa. Haka ne ko? Haka ne. Sai Allah ya ce to a je gun yan wuta.
Na.
Ya ahlin nari, kun santa mutuwa? Ce mun santa mutuwa ce. Sai Allah ya ce a koma gun aljanna. Ya ku yi aljanna ga mutuwa. Allah ce a tambaye ku a batta ko a kashe. Yan aljanna ce a kashe ta. To me amfanin ta? Sai Allah ce a kai gun yan wuta. Ya ahlin nar hadal maut, wannan mutuwa ce a batta ko a kashe? Ce a batta. Kaga ba su da gaskiya kenan. Sai Allah ce a koma gun aljanna, menene hujjarsu na a kashe mutuwa? Ana zuwa sai su ce ai ya rabbi, kai alkawari ka ce mutuwa sau ɗaya ke ba a yanta sau biyu. Duk wanne mutu ɗaya ka tashe shi ba za a kuma, mun yadda da kai a duniya, mun ji magana ka, ko mun yadda mun mutu mun tashi mun san ba za mu sake mutuwa ba. Sai Allah ce gaskiya ne, kun gasgata ni a duniya, annan ba kun gasgata ni. Sai Allah ce a je gun yan wuta a ce me hujjar su. Ana zuwa ya ku yan wuta, Allah ce me hujjar ku doka ce a bar mutuwa? Ya Ubangiji, kamar yadda ka ce da dabbobi kuntu turaba, la mu ma muna so ta ɗauki ran mu zama ma ƙasa a tattaka, mun yadda da. Sai Allah ce Jibril ka gaya mu sun ƙaryata na a duniya, annan ma za su ƙaryata ni. Ne alƙawari suna so in tashi alƙawari na. Sai Allah kawai magana su ta ƙare.
Na.
Sai Allah ce a ajiye ta tsakanin wuta da aljanna. A nan Allah yake taka mata tsawa, mutuwa fa sai ta mutu shikenan ba mutuwa. Kaga ko yaya ba sai aiki ne zai ƙwace ka ba. Eh, Allah ka samu dace. To shine a nan Allah yake siffata wasu mutane waɗanda ga littafin an ba su kuma an turo musu da annabi, amma ba sa ganin kima annabin saboda mai saboda hasada. Na taɓa ba ku labarin Fir'auna, ba komai ne idan yo bala'i ba, shekararsa 460, 460 ba, sannan ka aiko Annabi Musa. Kaga ko aida ya zama dattijo, duniyar zamanin ta san shi, ga mulki, ga sarauta, ga dukiya, ga jama'a, sai da icika fam. Kuma dama na taɓa ba ku kissarsa a baya, mutum ne mai wulaƙanci, mai hassada, kawai kaddara ta same shi, ya gangaro bakin Misira daga ƙauyen, yana haka ya zauna, dama yana zuwa ya zauna, sai ga wata saniya baƙa da ƙurarraji jikinta, miyaku ina ta zuba. To dama shi duk abin da ya gani sai ya kushe ko a cikin gari ma. Sai ce da saniyan nan, kai amma kin yi muni, ga ƙurarraji ga shi zuba yake, kai wannan munin naki yawa. Fa an ɗaƙallahu lisanaha, sai Allah ya zantar da harshen ta ce ya kai, dama an ce amma asalin abin akan musu abu abin ya faru. Baban Fir'aunan, ai shi Fir'aunan inda yake yi haka ba ai babansa ya gada. Musu abu shine asalin abin ya faru kansa. Sai saniya ta ce ya musu abu, wai zanen kake aibatawa ko asalin wanda izana zanen? Da ina da hankali sai ya faɗi su jira ce na tuba. Ta ce idan zanen ne ba ni na zana kaina ba, in ni ne ba zan so in wa kaina haka ba. In kuma wannan ya zana ni ne ya mai kyau ya mara kyau don ya ba da aya, duk so ike gaba ɗaya. Ta ce in Allah da sai ka haifi ɗan da zai zama rukuni daga rukunin wutar jahannama. To shi gani ke zai wa Allah wayo. Bayan wallahu ghalibun ala amri walakin na akasaran nas la ya'lamun. An Allah ya tsara abu shi ke rinjaye akan wannan abu. Ka ƙarshe yana zuwa gida Malam Musa, malami ne ba sai ya saki matansa guda biyu, ce kai din na sake ku. Wata dabba ta ce za ya faɗa ya zama ginshikin wuta, to ba za a yi faɗan ba.
To ana wa Allah wayo ne? Ana nan ana nan kawai sai je fitsari a wani waje, kaddara sai ta ya ɗauki dutse, ashe a cikin dutsen akwai buhu irin kunaman nan baka wulik. Da ya zo zai istijmar, yana ɗan dungura sai ta ɗan ji na biyun sai tsif ta harbe shi kaf. Ka san kunama wannan ɗan tsinin ishigan masa ba sai duba sai ganta ba, ya fasa ya kashe ta, farjinsa ya kumbura ya kumbura. Aka tara duk wasu masu magani ga dukiya, amma an ka samu maganin, dukiyar ta ki aiki saboda Allah ya ki amsawa, dan sai ya tabbatar da wancan alƙawarin nasa. Ƙarshe shi Fir'auna ya Mus'ab ya aka yi, sai malaman ɗibu suka ce Mus'ab ba za ka warke ba, in ka ga ka warke sai kai aure, domin me wannan dafin ya je daidai tsakiyar maraka ya ɗaure inda maniyinka zai fita. Sai ce to haka ne, sai ta cancan kibdawa ya samu mace a kima wacce ba ta haihuwa tun farkon da ba ta tsufa. Ya ce ina so ku samun mace dattijuwa zan aura. Aka ce sabu me ya sanyo aka ce eh so nake yin aure ta kawai, kuma a nan ma zan zauna. Kankace mai da'awa babba ne. Aka ba shi waje, aka kira wannan tsohuwa ba ta yi ba har ya dace da wacce ta yi. Ya aure ta, ya biya duk abin da zai biya. Ya ce shi ɗan cikin tsakiyar Misira ne. Ya aure ta, da suka yi saduwa ta farko sai mani sai tun kuɗo wannan ƙarin kunama sai ya shiga mahaifarta. Ba ta taɓa haihuwa ba shekarar ta 130. Amma da Allah ya so ta haihu ɗin dan a bashi aya. Shi sa duk abin da Allah ya tsaro ma kawai kakura. Kaga shi bala'in waye janyo? Shi ya janyo kansa. Ƙarshe mu'amala sai ta ciki. To da ya ga ya warke sai ya ce aini zan koma gida, wani abu ne ya kani kuma na gama da shi. Ya warke, abu ya sace, ya yi koma inda yake, sai ya sake ta. Wata shida bakwai sai ciki bayyana. Aka ɗauko tawaga daga can, aka zo aka ce gidan Malam Musa, aka ce gashi. Aka ce matan nan dattijuwa da ka aura ai ta samu ciki. Ya shiru ya ce ciki eh, an ce ba ta haihuwa. Aka ce to ai gashi dai ta samu. Sai ce to a bari a gan za ta haihu. Wata 9 sai ga ɗa a duniya. Aka zo aka ce mata ta haifi ɗa kamar ku ɗaya da shi ma. Sai ce to a sa masa suna, sai sa masa Walidu ibn Mus'ab, shine asalin sunan Fir'auna, Walidu ibn Mus'ab. Ya duk abin da zai yi, da yake Fir'auna bala'i ne, kwanansa 40 fa a duniya. In ya riƙe nonon babarsa yasa waɗannan da shi ba haƙuri, in ya riƙe in ta rinka saki ta matsa hancin ta rankwashe shi, ina ta haɗu da bala'i sama. Allah ka san yaro ko cizon maman baba sai in ta matsa hancinsa, in yi jinin fashin zai tsaya sai saki, to shi ba ya saki. Ƙarshe sai gutsire mata kan mama. Aka ɗauko shi can, aka zo Misira, aka ce to wasu abu wannan yaro akwai abu mamaki jikinsa, kaga ya gutsire mata mamuna. Saboda haka aka rasa ya za a yi masa, duk wacce za ta shayar aka rasa, kuma hannunsa ko ga ba farce amma yi damƙe ka sai ne mai huda ma hannu. Shi ba kawai dama Allah ya tsaro bala'i ne Fir'auna. Banda bala'i wannan ai kaga bala'i ne.
Ƙara lafiya.
Ƙarshen mu'amala ana nan ana nan, ka san abin da aka yi mar keji, ƙaton keji aka yi shimfiɗa aka sa shi a ciki, ya zama kamar biri. To ai in banda haka mutum kuma mutum ɗan babba a Misira, duk wanda ka je Masar ka ce masa abu an san shi, amma sai gashi a keji. In za a bashi abu a bashi. Ana nan yana girma, da ya fara abin nan sai aka fito da shi, sai ya kai shi gun kafinta na jihar. Ce yaron nan ina so a koya maka kafinta. Sai ce to. In so ya fara iya igoge da iya ka har ma ya fi shugaban nasa mai iya kafinta. Har ma sa ake cewa ina yaron naka ya dan fi gogewa da aiki. Ubangidan gashi amma yaron ake nema. Ina da kaifin kai kuma. Ya zo ya ƙera wannan, ya ƙera wannan, in ya samu kuɗi sai je kamara. Kawai sai kama caca. Shi ma ya ƙirƙiro ta a lokacin, sai ya ce da mutane ku zo mu zauna. Me abu kaza in na cinye kuɗin ka su dana, in kai ka cinye ni kuɗi na su koma naka. Eh, ka ji wani bala'i. Kawai fa Kuɗinka su da na mutum, kuma ko ka ƙi ko ka so, in da ya ci sai ka bashi. To shine a lokacin babarsa sai aka je a gaya mata, ai ɗanki ya girma ya samu sana'a yana kaza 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 da sauransu. Ta zo ta same shi ta ce an ce kana samun kuɗi, to ka rinƙa sai da kayan idami da fawakiha. Idamu shine kayan miya, ka rinƙa sai da su. Sai ce ai kayan miyan ne ba za su kawo kuɗin da ake so ba. Ta ce a hankali za ka samu. In ya fara yi sai ga wani ya ruɓe, sai ce to ai shi gaskiya shi ba zai asara ba. In ka zo sai tattara ma ruɓaɓɓun ya baka, kuma baka yi saka ce a'a ba. Kaga ai zalunci ne. To haka ya taso shi. To sai ana nan ana nan, wannan abun duk da ike yi, sai haɗa 'yan majalisa matasa irinsa. Sai ce kun san abun da za aka ce a'a. Ice hanyar Madayyana za mu je, wacce ta taho daga Madayyana ta gangaro Misira, mu je nan mu tare duk wanda ito. Kun ga ba mu da kuɗi, mai kuɗi. Mu ce ko kuɗinka ya dawo hannunmu ko mu kashe ka. Sai ƙirƙiro wani abu da ake ce ma fashi. Da ka gangaro sai ga Fir'aun da matasa. Ce abin za ka ba mu, me abin kuɗi? Babu torai. Haka ya rinka, sai aka zo aka gaya musu abu, aka ce ɗanka fa kaji kaji kaji. Sai ya ɗebi matasa ya je ya samar da tsabga. Yace kai an ce ga abin da kake, ga abin da kake, ya tattamka ma tsabga. An ce 12 ya masa, kuma yaransa su 12 ne. Yace babana ya mun bulala 12 ba ku ƙwace ni ba, kowa zan ma ɗaiɗai, kaga na rama akan. Ai kaga yaransa ne, ya tattamka musu bulala, kowa yana a'a ina, sai da ya rama akan su. Sai ce in baba ya zo mu shirya dabara, da kun gan shi ya taho ku ce in gudu. Shi da an ga baban za a ce fir, ai shi ne wai gudu kenan, ai kalma kenan tasu, fir gudu, sai gangara rami. In baban ya mutu za a ce auna, sai ya fito, sai ake ce ma Fir'auna. Wancan sunan Walid ibn Mus'ab sai aka kau da shi. Da Allah ya tashi maganarsa sai da Fir'aunan, dan ka san wancan Fir'aunan da shi ake. Ka san wani zaka annabawa su sunayensu da iyaye suka samu su, Allah sai canja a Qur'ani. Kafirai sai Allah ya canja a Qur'ani, saboda shi aka san ka ko ina. To tun da shi ne, to sai Allah ya ce to a kiransa da wannan suna a Qur'ani. Dama kuma za a ce Allah ya tsaro haka. To haka irin ƙayi ya rinƙa yi, kowa sai san shi da wannan sunan Fir'auna ibn Mus'ab. Ran nan yana cikin gari sai wani ba amaliki ƙaton dokinsa ya balle, aka rasa kaf mai kama shi a bisa. Sai aka ce da Fir'auna, kai da yaranka ga raƙun doki can an kasa kama shi. Sai ce ai tara tara ifu ta guje. Da ya riƙe kafar dokin ta baya ya harbo ɗin, sai ya riƙe ɗaya. Ka san ko ƙarfa ne. Izo ya cafi kafar dokin, i jawo shi kamar kai da akuya ba gaddama. Ka kalli ƙarfin doki, algafar ta mala. Amma ka wallahi ya ja shi ko turjiya ba, amma riƙe ce kai yaro kana da ƙarfi, ko wanda ɗauke ka rinƙa min aiki a gida, ya ce dama sana'a nake nema. Ashe bala'i ya kai gidansa. Ya ɗauki Fir'auna ya kai shi gidanka, ai ka san akwai matsala. Ya ɗauke shi ya kai shi gida, ya ce to nan waje kaza ne, nan waje kaza ne, nan wajen iyali, duk nuna masa. Fir'auna ya ce to dokar da za mu yi, ba mai shigowa inda kake, ko ni ma sai ka min izini. In dare ya yi kuma a kulle waje kaza, a kulle kaza. Ƙarshen mu'amala sai da Fir'auna ya tattara hankalin ba a malikin nan, ya ɗauko matansa, ya ɗauko 'ya'yansa, ya ɗebi dukiyarsa cikin dare ya je rami ibin ne. Sai ba amalika ya ce na ka tattara ma buɗe wani abu ne ba ce eh mutane suke kewaye ni ko ba na so su gan ku. Ashe wuta zai haɗa masa. Ya cinna ma wuta ya ƙone su gaba ɗaya, kuma ya rinka iyo, jama'a ku to wuta ta kama. Ya ɗeba kuɗi ya haɗa wuta. Aka zo kan a zo ina kowa ya mutu a cikinsu, ba za ma su ba da labarin shi yayi. Ya kuɗin ya zo ya caca aka cinye shi. Da aka cinye shi sai ya ce da abokan cacar ta rigata. Aka cinye rigar, aka cinye takalmin, aka cinye kwarjallan. Sai ya ce hannunsa na dama zan ma aiki da shi kawai mai cacar in ka ci ka ci. Kaji ɗan cacan fa na gaske. Ai shi ne ɗan kamara ɗin wannan. Sai da aka cinye shi tas. To kuma wanda ya cinye shi Fir'auna ya fi ƙarfi. To ka ci ƙarfi yaya za a yi? Sai ce To me zan maka? Sai ce ai kawai ni in ka samu kuɗin ka bani. Ce ba za mu tafi ma aiki ba, ce wani aiki za ka yi mu in je ni ma ka yaƙi ni. To shi ya kai shi gidansa ai ya sani. Ƙarshe sai ya tara yara ya ce mu je makabarta mu tsare. Akwai Sumjam ibn Rayyan, shine sarkin Masar.
Na.
An gane. Sai ya ce to ya za a yi? Ce mu je makabarta, duk wanda ya kawo gawa ibiya ko mu kace kace da ita. Ya je ya tsare, da an kawo gawa sai ya ce kuɗi. Ya kuɗi? Eh, sarki ne ya ce mu rinka karɓar kuɗi, in ko ba haka ba a koma da ita, kuma ma ba lafiya za a koma da ita ba. Sai rinka tara kuɗi. Rannan yar sarki sai ta rasu.
Na.
Hamana shine babban yaron wancan sarkin, an gane. Sai ya to aka to ga dagawa, Fir'auna yana tsaye, yana zuwa sai ya ce da Samana ku biya. Suka ce a biya. Eh, to shi Hamana shine wazirin sarkin wancan. A nan suke haɗuwa da Fir'auna ai da Hamana, ai da ba su da wata alaƙa, bai san shi ba, shi ba bai san shi ba. To sai wajen da za a da ta zo, sai ce sarki ne ya ce mu karɓi. Ce sarki ya sa doka ban shina ba, ni fa wazirin sa ne. Ce ko ya kuke, ai harka kuɗi ce. To shine ƙarshe sai suka sa aka kama Fir'auna su Hamana, da yake ƙarfafa ne su ma, aka kama shi aka ɗaure shi, aka je aka binne yar, aka togon sarki. Sarki kalli wannan, ya kalle ce ka san? Ce ni ban san shi ba. To ya ce kai ka sa shi in an kawo gawa a rinka karɓar kuɗi. Ya ce kai me yasa aka ce talauci. Da talauci kuma sai ka ɓallo ɓarna. To ya aka yi? Sai ce ni abin da nake so da sarki a ban sana'a, ai mun afuwa. Sai sarki ce a mun yanke ma hukuncin kisa, ko ka fanshi kanka da kanka. Ya ce to a sa diya. Aka sa masa. Ita bakin makabarta, kuɗin da ya samu ita tono ita tono a karkaɗe su biya.
Na.
Sai ya ce da sarki to tunda na biya kaina, na baka kaina a ban sana'a. Sai aka ce Hamana ya za a yi? Sai ya ce eh, sarki in zai abun nan ya bashi. To kaji, to aka sa shi a bataliya ta huɗu. Bataliya 12 ce ta Misira, ta sarkin Masar. Aka sa shi a ta huɗu. To duk Lahadi da Asabar sai sarki ya fito ya zauna haka, ana gyara runduna runduna. Rundunar da tafi ƙarfi sai a ɗauko kumandan cikinta, sai a haɗa su da Hamana. Idan Hamana ya kada shi sai a mai da shi wata runduna. In ya kada Hamana sai a ɗauko shi daga can a daɗa matsowa da shi kusa da sarkin. To Fir'auna yana ta huɗu, aka haɗa su a runduna ta biyar, ya gama da kumandan. Ta shida ma ya gama da kumandan. Aka zo ta sarkin wanda za a yi Hamana ne, shi kuma Hamana kowa tsoronsa yake. Sarki ce to Hamana ya za ku yi da wannan? Ya ce eh za a yi. Aka ba da fili, ga sarki a zaune, ga kumandoji a zaune, ga Fir'auna ga Hamana.
Na.
Aka ce to za a yi kokowa. Aka ce dan maza, aka ce kowanne a gwada. Ai Fir'auna da in riƙe Hamana, sarkin yana sake shi karkaka da shi, ya wuce cika shi, ya fatattaka shi da ƙasa, sai da ya karya masa kafa, ya karya masa kafa. Sarki ce to kai lalle kana da ƙarfi, a ɗauko shi a kashi bataliya ta.
Na.
Kaga ya ka kisa har gida. Shi ko Fir'auna ana kashi nan sai i kaddara a ransa ba sai ya zama sarkin wannan garin, tun da aka yarda na shigo wannan daular to ni ne sarki. Sai ya ta tunanin sarauta kullum. To sai ya kai wa sarki shawara, ya ce ya kai wannan sarki mai mulki, ka sa dokar yawon dare, duk wanda muka gada cikin dare a bulala.
Na.
Aka rinka bulala sai a tara mutum sama da 200. Fir'auna izane su tas. Sai ya ce da sarki to ai wannan ma dokar taka bata shiga ba. Sarki ice kamar yaya? Ice to ai gashi dukan ake kama su ake kisa za a fara yi, duk wanda aka kama a kashe shi don su bi dokar ka dole. Aka fara aka kashe mutum 10, 20, suka ce a'a wannan wace irin doka ce? Sai ya ce sarki ka sa doka, ko kai ne ka fito da daddare, ko kai ne kar mu ƙyale ka. Sai sarki ce to ni me zai samu fito da dare? Ce to ai shine ka sa mana hannu. Sarki sa hannu. Sai sarki ya mafarki, ya yi mafarki ruwa ya ci shi. To maimakon mafarkin uku ne duk mu yanke su.
Na.
Sai ya tashi, akwai malamansa masu ta'abir ru'ya, masu fassara mafarki. Sai ya tashi da daddare sai ya tafi ije ya gaya malaminsa ya mafarkin na yake.
Fir'auna ya hasuma ya sai hango sarki isha tale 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 ije ishi, haba mai mulki, duk mu muna yaranka ba za ka samu kira ba sai kai. Ya dawo da shi ga Hamana a bakin farfajiyas. Da ya dawo da shi shiga da shi ciki, mai mulki na zaune can da dare ya tsala, sai Fir'auna izo ya ɗauki takobin Hamana ya bi ta baya haura. Sarkin yana zaune ya ɗau matashin kai ya hau ƙirjinsa, idan ne sarki tun yana haka ya mutu. Sai ya ɗau takobin isoka ta a jikin sarkin ta huda, sannan ya ɗauko sarkin ya cillo da shi waje, sai ya dira ta baya. Suka ga sarki kwaram ya faɗo, aka tashi ana ihu. Fir'auna ya kewaye ce garin yaya takobin waye wannan? Aka ce ta mana ce kai ka kashe shi. Ayye Fir'auna ka wata dabara ba. To ai ya san wannan waziri ne, sai ya ce abin da za a zo, abin da za mu yi da kai, kaga dai kai kisan nan. A ce a'a ka yadda. Wannan shine fatilas. Yace ka yadda kai kisan, ko ba kai ba ne ka runguma, ni kuma zan ce a baka sarauta. Sai ce ni ba zan karɓi, ai ba za su yadda ba. Yace to ni ka bani, sai in ɗauke ka waziri na. Ka yadda? Ice ya yadda. To in an ce wa ya kisan ka ce kai ne, ba zan bari a kashe ka ba. Sai ce to ai ba ni ba ne. Ce to in baka yadda ba je ka. Ka san dai dole kai kisan, takobin ka ce fa a jikin sarkin, kuma ina lallaba kana fanɗarewa. Sai ya ce shikenan kawai na runguma, ni ne kisan. Aka tara jama'a gaba ɗaya, ce wannan ya kashe sarki ya ɗaga hannu. Aka yi shiru, Hamana sai haka hajo tilasta. Sai Fir'auna ya ce kai ka kashe? Eh. Sai ya ce to ku kama shi. Aka kama Hamana aka ɗaure. Sai ce da Fir'auna ka ce ba? Ice ina sana, ai sai an shirya wani abu tukun, kai tsaye a sake ka ai ba zai ba. Aka sa shi aka ɗaure. Ice ina waɗanda suke tare da Hamana a sama? Aka tattaro su 40, ce duk a kulle su. Fir'auna ya zama ina ɗan sarrafa ɗan gidan haka, ice wannan ice wannan. Sai shiga ce to kai Hamana, ku wazirai ne na jikinsa, kun ga Hamana ne ya kisan, ko ba kai ba ne? Ce a ni ne. Ce to kun ji, ku kuma gaba ɗaya wazirai ne, yaya kuna kusa da sarki a kashe sarki kuna nan? To ba zan bari a kashe ku ba, amma ku ɗora mun sarautar ku ce ni ne sarkin Misra, ni kuma ba zan bari a kashe ku ba. Suka ce to shikenan. Aka fito wajen tantancewa. Fir'auna ya ce ya ku mutanen Misra, wannan ya kashe sarki Hamana ne, ga wazirai nan, amma ya kuke ganin za a yi? A kashe su? Ce a'a, an kashe su an yi asara kuma. Shi ya san sirrin komai Hamana. Hamana ka karɓi sarautar. Sai ce a'a, taimakon mu za ka yi Fir'auna ka karɓi sarautar nan. Ice a ni ba na so. Yake kaji wai ba so, kuma ita ce a ransa. Ƙarshe dai aka haɗa gaba ɗaya sai aka naɗa Fir'auna sarkin Misra. Sai babansa ya ji. Aka ice Fir'aunan aka sa aka ce ba san azalimi ba ne. Sai gashi ya zo. Sai ce da Hamana wancan baba na kama shi, kama shi, sashi a kurkuku. Ai dagula man lamari zai. Sai ga babansa a kurkuku an ɗaure shi. Yaje ya ce to baba ka fidda hannunka daga harkar nan, in ba haka ba kaga za ta ɓaci, ka janye kai tafiyar ka can ka ƙyale mu da su kawai. Sai ce to ai kai yanzu kai za ka yi mulki azzalimi. Sai ce haka ne. Sai ce da Hamana kawai kashe mutumin nan zabi, in ba a kashe shi ba mulkin ma ba zai taɓa ba. Shi kaɗai ne a garin da zai zuwa izage ni dan ubana ne. Amma kai Hamana in dare yayi na baka dama kurkukun nan ka haɗa ma wuta ko ka shaƙe shi. In ka shaƙe shi mutu shikenan, ni ne mai hukunci, ba zan ce ma kawai kaddara ce ta same shi. Haka aka yi aka kashe ubansa i kashe. Ka san ko ya kashe babansa wa zai ƙyale? Ka san ko ba daga kafa? To kaji, to magana tana da tsawo. Ya zo ya baza mulki, ya baza mulki, sai aka ba shawara ya yi aure. Sai ya auri wata mace, sai ta haifar ya ana ce mata Talkaɗa. Amma matsalar yar ba ta da ido, ba ta da ƙafa, kuma sannan kurma ce. Ka san abu ya haɗan mata. Ya ɗau ƙauna ya ɗora ya kuma sai ta zo a wani iri. Daga nan sai ya ce to ya tara masu ɗibbo, ya ce za a yi mata magani. Aka buga, aka buga, ba magani. Waccan matar tasa sai ce gaskiya baki iya haihuwa ba, kawai kin haifan mana wata irin yarinya. Ƙarshe sai ya sake ta.
Sai Hamana ice to kamata ya a zagaya a Misira a samo mace, bai kamata mai mulki i zauna ba shi da aure ba. An gane. To shine akwai Imrana baban Annabi Musa, sai zama ɗan fadar Fir'auna ne. Haruna wan Annabi Musa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ya zama mai wa Fir'auna fifita ne. Ka san ko za a yi ta, ga uba a fadar wannan kafiri, ga wa a fadar kafirin. To tafiya ta tafiya, sai mutane suka ce masa abin da za ka yi, in za ka iya ka janyo ƙoramar Nilu tun daga Nilu akan fa wannan yarinyar gurguwa ta shigo Misira ta kewaye. Kullum yarinyar ta rinka wasa da ƙurƙuru ɗan kwale-kwale, tana hawa can ta kai ta kawo, wata ran idan ta zai buɗe, ta rinka wanka da Nilu ake so da safe da yamma. Ya ware mutane aka ba su digogi da tebura aka yi ta aiki. Ashe Annabi Musa ake wa aiki.
Yeah.
Annabi Musa aka yi wa aiki. Yana ganin yarsa ake wa, kuma Allah da hikimarsa akwai abin da ya tsaro.
Mm.
Kawai ƙarshen mu'amala ƙorama ta shigo gidan Fir'auna. To shine ƙarshe Fir'auna ya zama haita kama ake da wannan abun, kwale-kwale yana ta kai kawo gidan Fir'auna, yana ta kai kawo. To ana nan ana nan, wannan ya tasa kullum sai a kata bakin ruwa ta ɗan watsa ruwa da safe da yamma, kuma an ce lalle a irin wannan lokacin idan ta zai buɗe. To sai da mulkinsa i zauna komai nasa ya tabbata, sai wani abu ya faru. An gane, sai Fir'auna sai mafarki, duniya ta cika da ruwa kan dam, inda ike ne ba ruwan kuma sai ya zama irin loto ɗin nan ya zaizaye, ko ya faɗo ko ya bari ya ruguzo da shi. Yana ruguzowa da shi kuwa sai farka, sai ya tattara masu mafarki ce kai kuma fasara. Suka ce to in dai mafarkin ka yi gaskiya, wani yaro ne aka yi ciki da shi, in an haifi yaron zai zama annabi, in ya zama annabi hallakakka da ta mutanenka tana hannunsa in dai baka yarda da Allah sa ba.
Mm.
Sai ce ai ba za mu haifi yaron ba, ta ina za a haife shi tunda mun ji wannan maganar. Sai ce a rufe ƙofofin masa kaf, aka rufe ƙofofin masara. Wallahi abin da ya fara illatawa, mace mai ciki 12,000 aka tara ma, 12,000. Ka san ku ai yayi ta'addanci, mace fa 12,000 ciki, sai ya ce zai haife musu cikin, suke ta munna su kuma. Sai ya ce wata biyu duk wacce bata haihu ba zan haife mata. Ya tattara matan nan fa i ba su abinci da safe da yamma. Ana nan ana nan ba su haihu ba. Sai ce to ku ya haka har yanzu? Suka ce to ai ya ce kai ne Allah kuma haihuwar ta gagara har yanzu. Shi ne yasa aka yi rami rami ya ringa ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, sai da ya gaji, sai da hannunsa saboda kisan jinin, sai da ta kai hannunsa ya daskarar da wukas jinin da yake yanka matan. Kawai dama ya ɗora miki wuƙa nan taya, sai ya tsarga nan, sai ya jefar da ki. To iyanka mata a masu ci gaba ɗaya, sai kuma wani mafarkin ya mafarki ga wani yaro da zaki a kusa da shi, da sanda kusa da shi, ya zo gun Fir'auna yana cewa kai la'ananne, kana kashe mutane, azzalim. Ya ɗaga sandan nan inda ki tsakiyar kan Fir'auna sai ya rafka masa ita. Ah, Fir'auna ya gigice ya farka, sai ce a'a, i ba su labari. Suka ce to yaron nan fa gaskiyar magana har yanzu ba a dace da ba kashe shi ba, yana nan. Sai su Hama na garin yawace yawacen su, sai suka je gidan Mazahimu, sai suka gano Asiya yar Mazahimu. Suka ce ya kai mulki, mun gano wata yarinya a Misira ba mai kyanta, ko babanta dan fadarka ne, kullum yana zuwa nan ya zauna. Sai ce to a je a ce muna santa a kawo ta. Sai aka ce mai mulki to za a gaya ma. Aka je aka samu Mazahimu yana gida, aka ce to ka san Fir'auna Asiya yake so. Yace ai sai ai yarinya ce bata isa aure ba. Hamana ya ce to ka san shi ba, dan ma muna alaka da kai ne muka gaya maka, za a iya a ɗauke ta a kai maka kawai shikenan, amma za mu lallaba shi baka sadaki, kai kuma kai haƙuri ka bashi ita. Sai ce gaskiya ba zai ba. Suka ce a'a ka bari wannan in ya ji wannan maganan ma matsala za ka samu. Suka tashi suka samu Fir'auna, ya kai mai mulki, mun je mun gaya masa sadaki za ka bayar. Sai ce ai shi ba a sa shi ba a hana shi ba, zai ba da sadakin ba kuma a je a ɗauko ta. Sai Hamana ya ce a mai mulki ba haka za a yi ba, Ai sai a ce baka da komai, a rinka danganta ka da talauci, gashi kuma duk gari ba mai kuɗin ka. Sai ce gaskiya ne Hamana, a ɗauki kukiya 12,000 a bashi. Ai fa wannan suka yi masa. To ya ana su ga dukiya a jirge. Aka zo aka ɗauki kukiya, da aka je aka samu Mazahimu aka ce gashi ya ce a kama, sai ce ai ba sai da yarsa zai ba. Sai ka Hamana ya ce ka ga ka ɗibi naka, mu ma mu ɗibi namu. Ba shi kenan ba? Suka ɗiba, ya ɗiba. Tana cikin gida Mazami ce to ke ga wani bala'i ya zo mana gida. Wannan da ya ce zai aure ki, kin san shi Fir'auna ne, kina jin labarinsa. In ma kika ƙi zai iya kashe ni, ya kashe ki, ko ya ɗauke ki dole. To kaji ƙarshen mu'amala sai ita ta ce gaskiya ba ta son shi. Babanta ya shiga ɗaki sai ga wani hankaka ya zo, sai dira akan katanga, sai ce ya Asiya ga dinariya nan, sai jefo mata. Ya ce kin ganta koriya ce, in ta zama ja za ki auri kafiri, amma akwai hikima Allah akan wannan, ki aure shi. In ta baki ko ta koma janta, shi wannan kafirin zai kashe ki. Ki kula, amma akwai aikin da Allah zai baki a gidansa. To ka ji dalilin da yasa ka ji na ce dan Musa aka shirya abu. Saboda ƙarshen mu'amala ya auri Asiya, sai Allah ya ɗauki tsananin ƙaunar Asiya sai ya cusa a zuciyar Fir'auna.
Na.
Wa alaqaita alaika mahabbatan minni. Wannan ta za ƙarshen mu'amala. Asiya ana nan ana nan ana nan, sai aka ce da Fir'auna, anya haihuwan nan ba a gidan waziranka za a yi ta ba. Kowa fa an je an bincika ya yanka jinjiri 150,000, amma ba a samu wannan yaron ba. To ƙarshen mu'amala aka ce a waziranka ne za su haifi wannan ɗan. Sai ce ina Mazahimu sirikinsa ba? Sai ce mun saki matarka. Tunda ya fara da siriki wa zai ƙyale?
Babu.
Sai ce Imrana mun saki matarka kai ma, amana kai ma ba inda zaka, na saki matarka. Wazirin ma aka lissafa su wajen mutum 100, ice ba inda za su. Da lokacin ne sai Allah ce Jibril je ka, ka je gidan Fir'auna, za mu jefi gidan da bacci, ka ɗauko Imrana ka ɗauko Yohanasu, a sauke Fir'auna da kan gadon, a sauke Asiya ajiye su a ƙasa, ka ɗauki Imrana ka ɗora shi a gadon, a sa Yohanasu su haɗa wuyaye a samu cikin annabin da muke so mu fita, a gidansa za a yi ciki.
Mm. Na.
To akwai wannan ba Allah gwaninta? To kaji ba, a gidansa aka yi. Kuma a ran da aka yi wannan ɗin, Allah bayan sun gama abin da za su yi, cikin ya samu, sai ce a kai su Nilu, ƙoramar gidan Fir'auna.
Mm.
Imrana ya wanka aka daɗe cikin waɗannan da ya tsare su. Yohanas ta wanka aka maita gidanta, ta samu ciki. Fir'auna sai yan farki.
Ta.
Da yan farki tattara mu'abbirina suka ce ɗan nan fa an yi ciki da shi. Sai ce a'a, kun ci wazirai na ne, na saki matansu, to abun da kai ku tashi kowa ya tafi gidansa. Makaryata kawai.
Ƙara lafiya.
Kuma nan sun gaya wa gaskiya.
Gaskiya ne.
Ƙarshen mu'amala tafiya ta tafiya, ice to yanzu kowane gida an je, amana ya ce eh ko ina an je, sai dai gida don waziranka. Sai ce a tafi a duba. Yohanasu Allah ya taimake ta ga sai ta haifi Annabi Musa.
Mm. Na.
Kuma Allah ya tsare duk garin ba a samu wani wanda zai je ce da Fir'auna ga ta haihu ba. Tana da ɗanta kawai. Shi ko Fir'auna ya tunanin a tafi gidan wazirai a je a duba, aka ɗauko tawaga aka taho.
Mm.
Yohanasu ta leƙo haka ta ga ga Fir'auna a tawagas, ga Samana, ga mijinta Imrana, ga ɗansa Haruna, an gane a lokacin ga Ƙaruna, ga Huzikilu, wannan wanda zai asalin akwatin da za a sa Annabi Musa.
Na.
Suka taho suna zuwa, Yohanasu ta haka ta gani ta ce to ga ɗanta a hannu, ka san bala'i ya zo. Kawai sai ta nufi tanderu na gurasa, sai ta ɗauki zane da sauri ta nannaɗe Annabi Musa, sai ta sa shi a cikin tanderin.
Mm.
Ta ɗauki itace ta tuttura, ta ɗauko gari da ƙwarya ta ajiye ta fito. Fir'auna yana zuwa ya shiga, yana shiga Allah ce Jibril wannan tanderin sama wuta, idan ta shi fa sai wuta ta kama. Dan a kawo da hankalinsa ga barin ma Annabi Musa.
Na.
Fir'auna ya shigo haka ya duru duru ya ga can ɗaya gurasa ake gasawa.
Eh.
Kaga ba batun ma ibn ciki gun. Idin duba duk gidan Ita ma ya ganta ice ke ba, ta ce mai mulki ai kowane ɗaka kashe mata masu ke kayanka. Me yake dafa a can? Ta ce tanderu za gurasa za a dafa. Kawai sai ya fita. Yana fita hankalinta a tashe, tana shigowa sai ta ga wutar ta kama sosai, sai hankalinta ya tashi. Ta tabbatar da Fir'auna ne ya sa wutar nan ko Jibrilu ne. Tana zuwa ta buɗe tanderin ta zura hannu sai ta ji sanyi mai daɗi. Kuma ga Musan a ciki. Ai Allah gwani ne, akwai gwaninta. Ta zura hannun haka ta ɗauko ɗan nan ta kallaci annabi Musa, ta ba shi mama i karɓa. Sai ta ji inna auhaina ila ummi Musa. Sai Allah ya wahayi ga zuciyar ita Yohanasu. Shi yasa na sha faɗa nake cewa dan an cewa an yi wahayi, wannan wahayi ai to annabi ya ce to an mata wahayi kuma. Uwan Musa Allah ya ce ki ɗauki akwatu ki saka Musan, ki je ƙoramar gidan Fir'auna ki saka, ya tafi yadda muka karɓe shi za mu dawo miki, ke za ki shayar da shi ma. Yohanas ya ta samu wannan huzikilin, dama kafinta ne, ta ce mijinta Imrana ituro ya ce kai, ta ce kai za ka yi mun akwatu, wannan an danna shi a ruwa, ruwan ba zai shiga ba.
Na.
Me zaki? Ta ce kai dai kai mun kawai madaidaici mai tsawo mai faɗi, wannan kuma an sa ko da jinjiri aka sa in an danna ba zai danna jinjirin ba. Sai ce to wani abu zaki sa kenan. Ta ce in gaya ma ɗana zan saka. Saboda me? Saboda Fir'auna kan iyanka shi, kwanan jefa shi a ruwa tafiyarsa. Kawai sai tafi gidan Fir'auna dan ya gwaninta.
Na.
Ya kai mai mulki, sai ya mana ce kai me? Sai ce da labari na zo. Sai ce Wuzikilu me labarin ka? Sai ce ai ba zan iya gaya ma ba, ni da sarki zan gaya masa. Ina shiga gun Fir'auna sai Allah ya ce Jibrilu taɓa shi, sai ya zama kurma makaho bebe. Maga ta kurma, kurma mace ba. Sai ringa Fir'auna haka ya ce kai mu za ka ɗaga hannu. To Fir'auna ya san yana da baki ai. Sai ce ku fita da shi. Aka fita da shi. Ha, yana zuwa ya tafi hanya sai ya ji ya ganinsa ya dawo, jinsa ya yi, bakinsa ya buɗe. A'a, sai ya dagun Hamana. Sai ce a daɗa mun iso. Sai ce to me yasa kake haka ne kai? Sai ce ai mun iso yanzu zan je in magana. Yana zuwa gaban Fir'auna sai Allah ya kuma ce ya Jibril a taɓa shi. Ya zama makaho kurma bebe. Sai rinka Fir'auna haka sai ce wannan to Hamana ku zakar da bulala. Aka zane Huzikilu. Da i fito sai ce to ba ma a yi akwatin. Yace kuma alasa wannan ɗan shine annabin ma. Ai a jin haushi ya akwatin, ya ƙera akwatin, ya goge shi. Ya zo samu Yohana sai ce ga ta ce nawa za a bayar, ce kyauta ne miki. To ba da kuma ai da kuwa ai ka san ko ai abu kyauta. Ƙarshen mu'amala ta ɗauki wannan akwatu ta wanki Annabi Musa, ta shafa masa mai, ta sa kwalli, ta yi idirajinsa da zane, ta sha shi a cikin akwatin, ta rufe, ta runguma, ta tafi da daddare, ta jefa bakin ƙoramas. In ta zira ta ga zai ja sai ta janye, wato in igiyar ruwan za ta fusgi wannan akwatin sai ta janye, saboda uwa da ɗa a ce ki rabu da shi kai madama da Allah ya kaddara sai ta yaka ai ba ta iya sakin nan ba.
Eh.
Teku ce fa take gudu a guje ta kai ta kawo gidan Fir'auna, aka ce ta sa ɗanta ana. Hatif ya ce Yohanas ki daina shakka, sake shi za mu dawo miki da shi. In te kama haka sai da Allah ce Jibril fusge shi daga hannunta, ba za ta iya sakin sa ba. Kawai sai dai an fusgi dan ta haka ta ga ya tafi ba, ina tambal tambal, ina sama ina ƙasa, ije i kewayo i dawo a kewaye na biyu aka ce na uku. Ɗan Fir'auna talkaɗa ɗin nan tana haka da kafarta a cikin ƙorama gidan Fir'auna tana kaɗa ruwa, sai akwatin ya dungure ta, ina dungura ta sai idan ta buɗe, tana ɗauka sai kafarta ta miƙe, kunnen ta ya buɗe, da ta rungumi akwatin kai sai gudu. Sai Fir'auna ya ce, Asiya ta ce ya aka yi? Ta ce wani abu na ɗauko muku. Fir'auna ya ce ya na ga idonki ya buɗe. Ta ce baba wani abu na tsinto. Ya ce a buɗe, ana buɗa sai ga annan Musa. Yana Asiya tana ganinsa sai Allah ce wa alaqaitu alaika muhabbatan minni.
Eh.
Mun ɗauki tsananin ƙaunar Musa an sa a zuciyar Asiya. Shi kuma Fir'auna an ɗauki tsananin Asiya an sa a zuciyar Fir'auna. Ta mallake shi. Duk motsin da zai ko hararsa ta ba ya nutsu.
Kuma ga shi ake takama da shi a duniyar zamanin, amma mace ta taimaka. Sai ce ranki daɗe, mai aka yi, mai ke so a yi miki? To kaji, kaga ko ayyaya. Allah ya sa mu dace. To wannan ta sa ƙarshen dai mu'amala Fir'auna izama ya ce to da Asiya kada faɗan nan ya zamo miƙiyina ne, miƙiyin kowa ne. Ta ce a'a, ai yaro ne, duk sadda ta bayyana shi ne na yadda ka kashe shi. Sai aka ɗauko Annabi Musa. Wannan wato ya tasa sai ita ma ta ji a ranta tana son Annabi Musa. Annabi Musa sai fashe da kuka. Asiya ta yi lallashi, ta ba shi mamaki kamawa. Sai Fir'auna ya ce wannan yaro ya dame mu da kuka, abin da za a yi a tattara matan da muka yanka 'ya'yansu su zo su yi mana shi mu biya. Kaji ba, duk ya gama yanka mutum 100,000, yuzabbihuna abna'akum wa yas wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim.
Ayyuna nisa'akum.
Haka Allah ya siffata kisan da Fir'auna yake, mutum 150,000 ya kashe, mata mai ciki 12,000. Shi sa kaji Allah tun daga bakare yake faɗan Fir'auna hannasi, sai da ya zo da jiwa Fir'auna zil autad a cikin walfajar, a nan fa ya tsaya tun daga bakar, wani izuma sai a faɗi sau biyar.
Zil auta.
Ba dan Allah yana tsoron sa ba, ta abin da ne Allah yake ta ga al'umma duk zamani a ce Fir'auna, Fir'auna, Fir'auna. To ƙarshen mu'amala aka tara mata masu shayarwa. Maryam, Ƙur'ani ce sai ta ji a ranta ba ta je gidan Fir'auna. Maryam yan Musa ce, uwa ɗaya uba ɗaya, tana zuwa tar da mata sun yi layi, duk wanda aka karawa Annabi Musa nono sai ki karɓar nonon mata. Yace to ai kin gani Asiya, wannan yaro mu gaskiya ba mu ji daɗin sa ba, ya hana mu bacci yana ta kuka, ke kuma kin ɗaga hankali. Ta ce to kai haƙuri, za a same shayar da shi.
Eh.
Maryam tana zuwa ta gani sai ta zo ta ce Yohanasu baban Musa, ki je ki bi layi, ta ɗauro za ki shayar da ɗan nan, ya ki kama nonon kowa.
Na.
Ba shi kiran mata zo ta bi layi, yana jin ƙanshin babarsa sai ya buɗe baki sai ya kama nonon cak cak, sai Fir'auna ce cire masa, cire. In ƙwace nonon daga bakin Musa.
Na.
Sai ce ke dama kin haihu? Ta ce ai kayanka. Ya ce to wannan ni ba ɗana ba ne, ba mu da nasaba da shi. Asiya ɗanta ne, ta ce tana son sa.
Eh.
Za ki shayar mana da shekara 2, me za mu baki? Za mu gina miki gida, mu baki mai miki wanke-wanke da mai dafa miki abinci da mai miki shara. Kaji ikon Allah ba. Aka ba ta waje, ta ce ai mai mulki ba tsadan cewa duk abin da ka bani yayi. Mata huɗu ba ta, ya ce ke ki mata wanke-wanke, ke ki mata shara, ke wankin kaya, ke dafa abinci. Kuma gashi wanda baya son shi din ne. Aga Allah ai gwani ne, gwani ne Allah.
Eh.
To nan za mu kwana. Ai kun san tarihin dama yana da tsawo. Eh, kuma akwai 'yan tambayoyi. In Allah ya kai mu gobe, in Allah ya kai mu gobe sai a ɗora. Eh, Allah ya kai mu gobe. Eh, gobe sai a ɗora. Na bismillah.